Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jajanta wa iyalai da waɗanda hatsarin kwale-kwale ya rutsa da su a jihar Neja zuwa Kebbi. Har wa yau za ku ji cewa magance matsalar tsaro aikin kowane ɗan Najeriya ne, in ji shugaba Buhari. Sannan za ku ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gindaya sharuɗa ga makiyaya da za su dawo jihar. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa ƙasashen kudancin Afirka za su haɗa dubban dakaru domin murƙushe ta'addanci a yankin. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Ole Gunnar Solskjaer ya ce gaza lashe kofi a bana kaka ce ta rashin nasara ga Manchester United. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jajanta wa iyalan mutanen da suka mutu a hatsarin jirgin ruwa a jihar Kebbi, lamarin da ya bayyana a matsayin mummuna. Shugaban ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa ta hannun babban hadimin shi na musamman kan harkokin watsa labarai, Malam Garba Shehu, ya miƙa ta'aziyarsa ga iyalan waɗanda lamarin ya ritsa da su. Shugaban ya yaba wa waɗanda ke ci gaba da aikin ceto tare da yi wa waɗanda suka ji rauni fatan murmurewa cikin gaggawa. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta SEMA a jihar Kebbi ta ce an samo gawarwakin wasu mutane kawo yanzu daga cikin mutane fiye da 160 da suka nutse a ruwa. Lamarin ya faru ne a ranar Laraba da ta gabata da misalin ƙarfe 10 na safe, kuma bayanan da ke fitowa daga yankin na cewa kawo yanzu ana ƙoƙarin ceto waɗanda ya rutsa da su. Jirgin da ya taso ne daga Lokon Mina a jihar Neja zuwa garin Wara, jihar Kebbi, ɗauke da mutane da suka haɗa da maza da mata da ƙananan yara, amma sai ya rabe gida biyu ya kuma nutse tare da dukkan mutanen da ke cikinsa ana dab da isa garin na Wara. Shugaba Muhammadu Buhari ya ce magance matsalar tsaro a ƙasar nan yana buƙatar haɗin kai da taimakon 'yan Najeriya baki ɗaya. Shugaba Buhari ya faɗi haka ne a wajen buɗe taron kwana 4 da Majalisar Wakilan Najeriya ta shirya domin ji ta bakin jama'a kan tsaron ƙasa ranar Laraba a birnin tarayya Abuja. Shugaba Buhari ya jinjina wa majalisar bisa shirya taron da zai baiwa masu ruwa da tsaki damar tofa albarkacin bakinsu kan batun da ya dabaibaye ƙasar nan da kuma yadda za a samar da ci gaba. Shugaba Buhari, wanda sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha ya wakilta, ya ce ƙalubalen tsaro ya zama babban abin da ya damu duniya, nahiyoyi da ma ƙasashe. Buhari ya ƙara da cewa taron ya zo a daidai lokacin da ƙasar ke juyayin mutuwar shugaban rundunar sojin ƙasa, wato Lieutenant Janar Ibrahim Attahiru, tare da wasu manyan jami'an soji waɗanda suka rasa rayukansu a hatsarin jirgi. Ya ce mutuwarsu babbar rashi ce ga ƙasa, jami'an rundunar soji da kuma ƙoƙarin da ake na magance matsalar tsaro a ƙasar nan. Biyo bayan sallamar tsohon hakimin garin Kankara Alhaji Yusuf Lawal bisa zargin yana da alaƙa da 'yan fashi, Majalisar Masarautar Jihar Katsina ta amince da naɗin mai shari'a Adamu Bello mai ritaya a matsayin sabon hakimin. A wata wasiƙar naɗin ɗauke da sa hannun mai martaba Sarkin Katsina Alhaji Abdulmumin Kabir Usman, naɗin ya biyo bayan amincewar da gwamnatin jihar Katsina ta yi ne kamar yadda yake kunshe a cikin wata wasiƙa da aka aika wa masarautar a ranar 24 ga watan Mayun shekara ta 2021. Idan za a iya tunawa dai, masarautar ta sanar da korar sarkin fawan Katsina, hakimin Kankara Alhaji Yusuf Lawal kan zargin alaƙa da 'yan fashi. Sakataren majalisar masarautar, wato sarkin yaƙin Katsina Alhaji Bello Muhammad Ifo, ya faɗa wa manema labarai cewa an samu basaraken da laifin duk tuhumar da ake masa. Kakakin masarautar, sarkin labarai Alhaji Ibrahim Bindawa, ya kuma Tabbatar da cewa sarkin na Katsina ya ba da umarnin sallamar hakimin bayan ya karɓi rahoton kwamiti. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano Sama'ila Dikko ya ce dole ne Fulani makiyaya da ke shigowa jihar ta Kano su samu izini daga rundunar 'yan sanda ta jihar da za su baro zuwa Kano. Da yake jawabi ga manema labarai jim kaɗan bayan taron gaggawa na tsaro tare da shugabannin hukumomin tsaro a ofishinsa a ranar Laraba, Mr. Dikko ya ce duk wani Bafulatani makiyayi da ya shigo Kano ba tare da izini ba za a mai da shi inda ya fito. Ya ce wannan shawarar na daga cikin tsare-tsaren tsaro da rundunarsa ta yi a ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da tsaro a jihar. Ya ce bayan jin labarin shigowar Fulani zuwa jihar ta Kano, rundunar 'yan sanda ta yi ƙoƙarin zaman tattaunawa da sauran hukumomin tsaro a jihar bayan ta gana da shugabannin Fulani. Fulani makiyaya dai na fuskantar caccaka da cece kuce kan kasancewarsu da ɗaukar shanu daga jihohin Arewa zuwa kudancin Najeriya. Shugaban ƙungiyar makiyaya ta ƙasa wato Miyetti Allah na MACBAN a taƙaice, Sanata Walid Jibrin ya ce dokar hana kiwo a fili za ta taimaka wajen magance rikicin manoma da makiyaya a ƙasar, kamar yadda jaridar Vanguard ta rawaito. Shugaban hukumar yaƙi da sha da safarar miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA a taƙaice, Brigadier Janar Muhammad Buba Marwa mai ritaya ya yi gargaɗin cewa yunkurin da wasu ke yi na ganin an halasta amfani da tabar wiwi zai janyo wa ƙasar koma baya a nasarar da ta samu wurin yaƙi da sha da safarar muggan ƙwayoyi. Marwa ya yi wannan gargaɗin ne yayin jawabinsa wurin taron tsaro da Majalisar Wakilai na ƙasa ta shirya a ranar Laraba. Ya ce alƙaluman da ake da shi a yanzu wanda ya nuna cewa 'yan Najeriya miliyan 10.6 ne ke shan wiwi ya isa darasi ga ƙasar. A cewarsa akwai ƙwaƙƙwarar alaƙa tsakanin shan miyagun ƙwayoyi da aikata laifuka. Ya ce ana iya gani ƙarara cewa babu yadda ɗan adam zai tashi yana aikata irin manyan laifukan da ake yi a ƙasar nan a baya-bayan nan idan ba tun farko ya kausasa zuciyarsa da muggan ƙwayoyi ba. Marwa ya kuma ce alƙaluma da bayanai da aka tattara sun nuna cewa amfani da haramtattun ƙwayoyi na daga gudunmawa wurin taɓarɓarewar tsaro. Wani rahoto da jaridar Nigerian Tribune ta fitar ya nuna cewa ƙungiyar kudancin Kaduna ta SOKAPU da takwararta ta Arewa sun amince da raba Kaduna zuwa sabbin jihohi guda biyu. Jonathan Asake, shugaban ƙungiyar SOKAPU ne ya bayyana hakan yayin gabatarwa da kuma kare bukatunsu a kwamitin wucin gadi na Majalisar Dattijai da kuma Majalisar Wakilai ta musamman kan sake duba kundin tsarin mulki na shekara ta 1999 a ɓangaren shari'a. Da yake magana yayin gabatarwar a ranar Laraba 26 ga watan Mayun shekara ta 2021, shugaban ƙungiyar ta SOKAPU ya ce burin kudancin Kaduna shine a samar da sabon kundin tsarin mulki, ba wai gyara tsoho ba. A cewarsa, mutanen da suka sha wahalar danniya da tsangwama na tsawon lokaci suna yin abubuwan da suke sanyawa a matsayin mutane yayin da babu wani sabon kundin tsarin mulki. Ya kuma bayyana koken yankin kudancin na Kaduna na kasancewa a haɗe na tsawon lokaci tare da jaddada buƙatar su da ta jima sama da shekaru 30. To sai kuma labarin ƙetare. Shugabannin ƙasashe da ke kudancin Afirka ƙarƙashin ƙungiyar SADC a taƙaice na gudanar da taron gaggawa a birnin Maputo domin tattaunawa kan barazanar 'yan ta'addan da ke neman samun gindin zama a ƙasashensu. Tun a watan Afrilun da ta gabata ne dai aka tsara cewa taron zai gudana, amma aka sauya lokacinsa saboda daidaita jadawalin wasu tarukan da shugabannin za su halarta. Taron na ranar Alhamis na gudana ne a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa. Yayin taron, shugabannin ƙasashen yankin na kudancin Afirka za su yi nazari kan kafa wata rundunar haɗin gwiwa da za ta ƙunshi dakaru aƙalla 3,000 domin muƙurƙushe mayaƙan na 'yan ta'adda, musamman a yankin Cabo Delgado da ke ƙasar Mozambique. A watan Afrilun da ta gabata har wa yau, wata cibiyar gudanar da bincike ta yi hasashe gami da ba da shawarwari kan lamuran da suka shafi tsaro, tattalin arziki da kuma siyasa mai suna Pangi Risk ta ce mayaƙan 'yan ta'adda na shirye-shiryen sake afkawa wasu yankunan arewacin Mozambique mai fama da hararen ta'addanci. Ƙididdigar baya-bayan nan Wanda ta nuna cewar mayaƙan da aka fi kira da Al-Shabaab sun kashe dubban mutane tare da tilastawa wasu akalla 700,000 tserewa daga muhallansu sakamakon hare-haren da suka kaddamar kan yankin arewacin Mozambique, musamman ma a lardin na Cabo Delgado. To sai kuma labarin wasanni. Kocin ƙungiyar Manchester United wato Ole Gunnar Solskjaer ya amince da cewa wannan kakar wasannin bata zo wa ƙungiyar da nasara ba, amma ya yi imanin cewa tawagar shi tana da duk abin da ake buƙata na yin abin da ya dace a kakar baɗi. Kungiyar Villarreal ce dai ta yi nasara akan ƙungiyar Manchester United a wasan ƙarshe na gasar Europa League sakamakon wata kasasshiyar bugun daga kai sai mai tsaron raga da David De Gea, wato mai tsaron ragan Manchester United, ya yi. 'Yan wasan Red Devils ɗin dai sun ƙare ne a mataki na biyu a gasar Premier League, amma ba su samu lashe kofi ba tun a shekara ta 2017. A wani ɓangaren kuma, kocin ƙungiyar Inter Milan wato Antonio Conte ya ajiye aikin shi na manajan ƙungiyar makonni 3 bayan ya jagoranci ƙungiyar zuwa gasar Serie A ta farko cikin shekaru 11. Antonio Conte mai shekaru 51 ɗan asalin ƙasar Italiya dai ya kwashe shekaru 2 yana jagorantar Inter Milan, kuma saura shekara guda kwantiraginsa ya ƙare. Cikin wata sanarwa da ta fitar, Inter Milan ta gode wa Conte game da irin ƙoƙari da ya yi wa ƙungiyar. A baya-bayan nan dai an yi ta danganta Conte da Real Madrid yayin da ake ci gaba da raɗe-raɗin cewa Zinedine Zidane zai ajiye aiki a wannan bazarar. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace. Ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa ku ci gaba da jin daɗin ku tare da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.